Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah ta'ala a wannan majalisi za mu yi cikakken martani ga wannan zindiki da yake ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu mayar masa da martani insha Allahu ta'ala kan wasu maganganu da yake yaɗawa. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata muna ƙoƙarin mai da martani kan wani sauti nasa, sai muka samu matsala ta network. To za mu tashi inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Da haka mu saurari wannan kafin mu je ko'ina.
Yau ina da wani tsokaci na musamman dangane da wato maganar raka'o'in sallah da na yi kwanan nan. Domin ya ƙara fito mana fili, mun fahimci ashe malaman midiyan nan jahilai ne cikin riga. Na farko ƙalubalen, saboda ya ɗan daɗe ina ga sai ya zama kamar sabo. Ni ya haya masu suka ni ne na ce duk hadisin duniya ba wani hadisi da ya bada umarni na raka'o'in sallah ya ce ma je kai sallah azhar raka'a huɗu, yi la'asar raka'a huɗu, yi magariba raka'a uku, yi isha'i raka'a huɗu, yi asuba da juma'a raka'a biyu. Babu wannan hadisin da ya ba da wannan umarnin. Duk littattafan hadisi ni ne wannan magana. Kuma maganan nan tsohuwar magana ce. To abin da ya haska mana cewa ashe su malaman midiya ba su ma san menene umarni ba. Akwai filu amr wanda umarni ne aka ba da aka ce ku yi kaza.
To, ni ina mamaki, ko in ce, to, mutumin da har ɓatan basira ya kai shi ga ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abun mamaki ba ne kaga kowane irin sokanci, kaga kowane irin shirme da rashin lissafi da hauka a tattare da shi. Amma ba haka ba, wanne irin jaki ne zai yi wannan tambaya? In ba jaki ba, wa zai mana wannan tambaya saboda Allah? Kai da asali mu ne muke tambayar ka cewa kai ina ka samo cewa azahar raka'a huɗu ne, la'asar raka'a huɗu ne, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, asuba raka'a biyu, a ina ka samo daga Baƙara zuwa Nasi? Nuna mana inda Allah ya ce ga adadin raka'o'i. Amma mu cewa waɗannan salloli mun samo adadin raka'o'insu daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai wannan ba ma sai ka tambaye mu ba. Ai kowa ya sani cewa muna faɗa muna maimaitawa a wurare daban-daban cewa mu musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya koya mana sallah. A Ƙur'ani Allah ya ba mu sallah a dunkule, a jumlace, wa aqimus salata wa atuz zakata. Amma sallolin guda nawa ne Allah bai faɗa ba cikin Ƙur'ani, babu. Manzo Allah ya ce mana guda biyar ne a rana, khamsu salawatin fil yawmi wal laila. Sannan guda biyar ɗin nan suna da lokuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayanin lokutan su daban-daban. Allah kawai ce mana yayi, Allah ce mana yayi me? Allah ce mana yayi me game da lokaci? Allah ce mana yayi inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan shine abin da Allah ya gaya mana, cewa ita sallah wata farilla ce wacce take da lokaci. Amma bayanin lokutan sallah da bayanin adadin raka'o'in sallolin da bayanin nawa ne ma sallolin, duk wannan mun samo shi ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya inganta na hadisansa.
To kaga mu ka cewa kana tambayar mu wai mu gaya maka nawa ne adadin sallar azhar, mu kawo maka hadisi wanda yake da fi'ilu amrin ko fi'ilu madin. Kaga wannan ba ƙaramin jaki ba ne zai yi wannan tambayar. Kai da ake jiran ka ka ba da amsa, kai ka faɗi ina ka samo adadin raka'ar sallar azhar, ka faɗi ina ka samo adadin sallar la'asar, ka faɗi ina ka samo adadin raka'o'in sallar magariba a Ƙur'ani. Kai a matsayinka na ɗan Ƙur'ani zalla, a matsayinka na wanda ya ƙaryata karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a matsayinka na wanda ya ƙaryata Allah da Allah ya ce wa anzalna ilaikal dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nauyin yayi mana ƙarin bayani kan duk wata farilla da ta zo cikin Alƙur'ani. Kai da ka ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaya mana ina ka samo adadin raka'o'in sallolin nan. Amma mu da muka imani da hadisan manzon Allah, ya za a tambaye mu ma a cewa ina muka samo adadin azahar da la'asar? Wannan irin jaki ne zai mana wannan tambayar? Abun mamakin wai mu kawo masa hadisan da suka faɗi lokacin sallah, a'a, suka faɗi adadin raka'o'in sallah, kuma lallai mu kawo masa hadisan suna ɗauke da fi'ilu amrin, cewa ku yi sallar magariba, sallu al-maghriba salasan, wa sallu al-asra arba'an, wa sallu as-subha raka'ataini. Wai mu kawo masa hadisan kuma hadisan su zama fi'ilu amrin. To ai addinin ba na uwarka ba ne, ba na ubanka ba ne, masussuka. Addini ne na Allah. Kai zaka gaya wa Allah ya zai koya mana adadin raka'o'in sallah, ko kai zaka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fi'ili amr ko da fi'ilul madi ko da fi'ilul mudari? Kai zaka gaya wa manzon Allah da ya zai koya mana adadin raka'o'in sallah? Wai yana neman hadisin kuma hadisin ya zama da fi'ilu amrin. Maimakon ka amsa tambayar da aka yi maka, ka faɗi kai ina ka samo adadin sallolin nan, adadin raka'o'in sallolin nan, a ina ka samo a cikin Qur'ani? Saboda kai baka imani da hadisan manzon Allah ba, ka fito ka gaya wa mutane nawa kake sallar asuba, raka'a nawa kake yi. Ka fito ka gaya wa mutane nawa kake yin sallar azhar, kuma ka nuna musu a ina ka samo a cikin Alƙur'ani. Ka fito ka nuna wa mutane nawa kake yin sallar magariba, ka nuna musu ayar da ta gaya maka cewa magariba raka'a uku ne. Ko kuma kawai ka gaya mana ma nawa kake yin magariba ɗin, ka kawo mana ayar da ta baka adadin raka'o'in magariba. Maimakon ya ba mu amsa, wai sai sake dawo mana da tambayar. A ran ku ka fahimci me ake yi?
Na'am.
Wai maimakon shi ya ba mu amsa, ana jiransa ya faɗi ina ya samo adadin raka'o'i a Ƙur'ani zalla ba tare da hadisi ba. A ina ya samo adadin raka'o'i a cikin iyakacin Ƙur'ani? Maimakon ya ba mu wannan amsar, wai sai sake dawo mana da tambayar. To mu ai tunda mun riga mun yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba abun mamaki ba ne. Ai kowa ya san cewa mu mun samu adadin raka'o'i ne daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya san da wannan. Hadisan su zama fi'ilu amrin ne ko su zama fi'ili mudari'i ne ko kowanne irin fi'ili ne. Wannan kuma yanda manzon Allah ya faɗa shine kawai abin da ake karɓa a yi amfani da shi. Amma kai masussuka, kai da baka yi imani da hadisan manzon Allah ba, kuma kai zaka gaya wa manzon Allah ya ya kamata ya magana. Kai zaka gaya wa manzon Allah ya ya kamata ya magana, da fi'ilul amri zai yi magana ko da fi'ilul madi ko da mudari'i ko da masdar. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mu muke gaya masa yadda muke so ya mana magana ba. Kai a matsayinka na zindiki baka ma san ma menene ma yake gudana a cikin addinin musulunci ba. A addinin musulunci ana sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ji abin da ya ce. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba ce masa muke manzon Allah muna son hadisan sallah ɗin nan duk su zama fi'ilun mudari'un, ko hadisan sallah dukkan su zama fi'ilu amrin. Wannan irin jaki ne wannan mutum? Wannan irin jaki ne? Ana jiran ka kai ka faɗi adadin raka'o'in sallah daga Ƙur'ani, kuma ka sake dawo mana da tambayar saboda kai jaki ne. Saboda jaki ne, mabiyanka ma jakuna ne, ba sa fahimta.
Ku da ake bin ku bashi, ku faɗa a ina kuka samo adadin raka'o'in sallah. Mu kowa ya san inda muka samo. Mu kowa ya sani mun samo ne daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na farko, a rana muna da aƙidar cewa salloli guda biyar Allah ya farlanta mana, kuma Allah bai faɗa haka ba a cikin Ƙur'ani. Babu inda Allah ya ce sallolin da suke na farilla guda biyar ne, ko akwai?
Babu.
Akwai inda Allah ya ce khamsu salawatin fil yawmi wal laila?
La.
Babu. Amma a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah shi ya ce mana khamsu salawatin fil yawmi wal laila. Da ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, hadisin Abdullah ibn Abbas cikin Bukhari da Muslim, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Mu'adh ibn Jabal, fa inhum ajabuka lidhalika, idan suka karɓi tauhidi, fa a'limhum, ka koya musu, anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal laila. Ka koya musu wasu salloli guda biyar da Allah ya farlanta musu a dare da rana. Kaga mu muna da hadisan manzo Allah cewa sallolin guda biyar ne. Kai ma ga ya mana salloli nawa Allah ya farlanta mana, kawo daga cikin Qur'ani. Ka gane masussuka? Kawo mana daga cikin Qur'ani cewa salloli biyar ne ko shida ne ko 10 ne, gwargwadon addininka. Kawo mana cikin Qur'ani. Mu a hadisan manzo Allah salloli biyar ne a rana. Abu na gaba, sallar asuba raka'a nawa ce daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Idan ka duba Sunan Abi Dawud a hadisi mai lamba ta 1267 daga Qais ibn Amr qala, ya ce ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulan yusalli ba'da salati subhi rak'atayn, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salata subhi rak'atan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana yin sallah raka'a biyu bayan an idar da sallar asuba. Ana idar da sallar asuba sai mutumin ya tashi ya raka'a biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa a salata subhi marratayn? Allah ya ce masa ya na ga kai sallar asuba sau biyu. To raka sallar asuba ta zama raka'a nawa kenan?
Huɗu kenan idan aka haɗa da shekara.
A'a. A'a. Nawa ne sallar asuba? Raka'a nawa ce sallar asuba? Raka'a biyu kenan. Tunda mutumin ya idar da sallar asuba sai kuma ya tashi yana yin yayi raka'a biyu. Sai manzo Allah ya ce masa a salata subhi marratayn? Ya na ga kai sallar asuba sau biyu? Sai mutumin ya ce a ba sau biyu na yi ba. Ar-raka'atani innama sallaitu, innama lam usalli ko lam akun sallaitu ar-raka'atayn allatayn qablaha. Sai mutumin ya ce ban yi raka'o'in nan guda biyu da ake yi gabanin ta da sallar asuba ba. To kaga me hadisin ya nuna kenan wannan hadisin Qais ibn Amr?
Sallar asuba guda biyu ce.
Sallar asuba raka'a biyu ne. Hadisin ya nuna sallar asuba raka'a biyu ce. Tunda da aka yi raka'a biyu sai manzo Allah ya ce ya na ga kayi asuba sau biyu. Kaga asuba nawa kenan? Raka'a biyu ne. Da haka yaya hadisin ya nuna wannan kuma masussuka ba kai za a tambaya ba, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yanda ya zo a shari'a. Abinda kawai zaka tambaye mu ka ce ku kawo mana dalili me yasa kuke yin sallar asuba raka'a biyu, sai mu karanto ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa kuke yin azhar raka'a biyu? Ku bani dalili. Wannan kana da yanci kai mana wannan tambayar. Kana da yanci ka tambaye mu ka ce ku bani dalili me yasa kuke yin magariba raka'a uku, ku bani dalili me yasa kuke yin sallar isha raka'a huɗu. Duk kana da yanci. Amma baka da yanci ka ce wai dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kai ga yanda kake so dalilin ya zama. Sai dai kana shan wani abu masussuka, sai dai akwai abin da kake sha. Amma ba haka ba, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da manzo Allah ya riga ya faɗa sama da shekara 1400 da wani abu, yau kai zaka faɗi yaya manzon Allah zai koya mana sallah? Kai zaka kafa wa manzon Allah doka ya ba mu da fi'ilu amrin ko ya ba mu da fi'ilu madi? Wani irin mahaukaci ne wannan? Ka dai tambaye mu ka ce ina muka samo adadin raka'o'in sallah, sai mu karanto ma dalilai da hadisai. Sannan sai mu dawo maka da wannan tambaya wacce ka kasa amsawa, ka dawo mana da ita. Kai gaya mana ina ne Allah ya faɗi adadin raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani.
Muna jiran ka nuna mana ina ne Allah ya ce ga adadin asuba, ga adadin raka'o'in azahar, ga adadin raka'o'in la'asar, ga adadin raka'o'in magariba da isha'i. Baka da shi. Da haka duk wanda ya karyata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karyata Qur'ani. Duk wanda ya karyata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karyata Allah ne, ya kafircewa Allah. Idan kana maganar me adadin raka'o'in azahar da la'asar, ka duba Musnad na Imam Ahmad, hadisi mai lamba 11802, daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqumu fi dhuhri fi rak'atayn al-ulayayn wa fi kulli rak'atin qadra qira'ati 30 aya wa fi al-ukhrayayn fi kulli rak'atin qadra qira'ati 15 ayatan wa kana yaqumu fi al-'asr fi ar-rak'atayn al-ulayayn fi kulli rak'atin qadra qira'ati 15 aya wa fi al-ukhratayn qadra nisfa dhalik. Kaga wannan azahar da la'asar kenan. Idan ka tambaye mu me dalilin cewa azahar raka'a huɗu ne, la'asar raka'a huɗu ne, sai mu karanto ma wannan hadisin na Abi Sa'id al-Khudri. Idan ka tambaye mu kuma ka ce me yasa kuke yin magariba raka'a uku, sai mu ce ma ka duba Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, hadisi mai lamba ta 1137, an Abi Hurairata, daga Abi Hurairata Allah ya kara masa yadda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce la tutiru bi salasin tashabbahu bi salatil maghribi ko tushbihu salatil maghribi. Kada ku dinga yin wutiri da raka'o'i guda uku masu kama da sallar magariba ko daidai da sallar magariba. In za ka yi wutiri, kada ka yi shi ala surati salatil maghribi, wato kai raka'a biyu kai tahiya, sai ka tashi ka kawo raka'a ɗaya kai sallama, aka tambaye ka ka ce wutiri kai. Maza Allah ya ce kada ku dinga yin wutiri raka'a uku ala surati salatil maghribi. Yace walakin autiru bi khamsin aw sab'in aw tis'in aw 11 raka'a aw aksara min zalik. Wannan hadisin yana cikin Mustadrak na Hakim. Kaji cewa sallar magariba raka'a uku ce. Idan ka tambaye mu game da sallar isha'i kuma, ka duba Musnad na Imam Ahmad, hadisi mai lamba 26338, an Aisha zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga Aisha matar manzon Allah, Allah ya kara mata yadda, qalat qala, tace manzala kana, tace kana awwala mafturida ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam raka'atani raka'atan. Aisha tace asalin sallah lokacin da Allah ya farlanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan al'umma sallah, raka'a biyu ake yi, kowace sallah raka'a biyu ce. Kana awwala mafturida ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam raka'atani raka'atan, kowace sallah raka'a biyu ce, illa al-maghrib, sai magariba, fa innaha kanat salasan, ita magariba raka'a uku ne. Thumma atamma Allahu adh-dhuhra wal asra wal isha'a al-akhirata arba'an fil hadar. Tace sai Allah ta'ala yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da azahar da la'asar da isha'i a dinga yin su raka'a huɗu a halin zama a gida, ba a halin tafiya ba. Wa aqarra salata ala fardiha al-awwal fi safar, aka bar sallah ta ci gaba da wanzuwa a matsayin raka'a biyu in dai mutum yana halin balaguro, halin tafiya. Ina ba da muna fahimta yawan musulmi.
Na'am.
To kaji adadin sallar asuba, kaji hadisi mai bayanin cewa menene adadin sallar raka'o'in sallar asuba, raka'a biyu ne. Kaji hadisanmu da muka dogara da su game da cewa sallar azahar raka'a huɗu ne. Kaji hadisanmu cewa sallar la'asar raka'a huɗu ne, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ce mana wai mu kawo wai hadisan su zama da fi'ilu amrin, to sai dai kana shan wiwi wiwin ma wacce ake kawowa daga abin nan, ta ina ce tafi ɗayar matsala. Amma ba haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaka gaya wa yaya zai yi wa al'ummarsa magana, ya zai koya mana sallah, ya ba mu da fi'ilu amrin ko da fi'ilun mudari'un. Masussuka zaka iya tambayar mu kace mu kawo maka dalilan raka'o'in sallah, Amma ka ce ga yanda kuma kake so dalilan su zama, to na ka nuna wa jama'a cewa ba ƙaramin mahaukaci ba ne kai, ba ƙaramin jaki ba ne kai. Da ake jiran ka bashi ka nuna ina ne ka samo adadin raka'o'in sallah a cikin Qur'ani, nuna mana ina ka samo adadin raka'o'in sallah a cikin Qur'ani. Amma duk wanda ya imani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, me na tambayar sa ma wai ina adadin raka'o'in sallah? Ni na yi mamakin wannan tambaya. Kai da aka yi ma tambaya ana jiran ka gaba da amsa, sai ka sake dawo mana da tambayar da muka yi ma. Ai mu ne muka tambayi 'yan tatsi ne, mu ne muka tambayi 'yan ƙalaƙato, muka ce tunda kun ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ku nuna mana ina kuka samo adadin raka'o'in sallah, ku nuna mana ina kuka samo nisabi na zakka, ku nuna mana ina kuka samo auqatus sala. Sallar asuba muna yin ta bayan ketowar alfijir na biyu, a nan ne muke sallar asuba. Ku nuna mana ina kuka samu wannan lokacin a Qur'ani. Sallar azhar ana yin ta ba'da zawal, bayan rana ta yi zawali, a ina Allah ya faɗa a cikin Qur'ani? Magariba sai rana ta faɗi, la'asar sai inuwar kowane abu ta ninka sau biyu da ɗoriya, la'asar ta shiga kenan. Magariba rana ta faɗi, isha'i zawalu shafaq, sai shafaqi ya ɓace. To duk wannan mu mun samo ne a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaifiyar sallar kuma mun samu, za mu in kai kabbarar harama zaka karanta Fatiha, ka karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani. Ruku'u zaka fara yi kafin ka yi sujjada, kuma zaka ɗago daga ruku'u, sannan zaka tafi sujjada, kuma sujjada ɗin guda biyu zaka yi, sajadataini zaka yi, sannan ka ɗago ka dawo raka'a mai biye mata, kai irin abin da ka aikata a raka'ar da ta gabata. To duk wannan mu muna da hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Duk wanda ya karyata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin tambaya ne mu tambaye shi a ina ya samo shi adadin sallah, ya yake sallah, raka'a nawa yake yi. Ya nuna mana ayar da ta koya masa adadin raka'o'in sallah, ya nuna mana ayar da ta ce ya fara yin ruku'u, ya nuna mana ayar da ta ce ya ɗago daga ruku'u, ya nuna mana ayar da ta ce in ya ɗago daga ruku'u ya tafi sujjada, ya nuna mana ayar da ta ce sujjada ɗin guda biyu zai yi, ya nuna mana ayar da ta ce ya yi zaman tahiya, ya nuna mana ayar da ta ce ya yi sallama. In kai sallama babu, baka da wata aya a cikin Qur'ani da ta ce in an yi sallah a yi sallama. In baka kawo mana ayar ba, to ya tabbata wato ba ƙananan 'yan iska ba ne ku. Kuna aiki da Qur'ani, kuna aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna kuma ƙaryata su a gaban mutane. Amma ba haka ba, ku kawo mana dalilan duk abin da kuke bautar Allah da shi daga cikin Qur'ani. Ku kawo mana komai da kuke yi a matsayin ibada, ku nuna mana inda ya zo a cikin Alƙur'ani. Ka fahimta malam? To abin mamakin jama'a, bari ku ji.
To shi wannan hadisin da ka gani na cewa Annabi Isa zai dawo, ƙarya biyar ke cikin shi. Abubuwa biyar ne na ƙarya wanda suka ƙaryata Alƙur'ani. Bari mu bi cikin hadisin. Ya ce
To jama'a, abu na gaba shine abin da wannan zindiki yake yi. Akwai wani abu da malaman hadisi suke kira da suna mukhtalaful hadis. Akwai abin da malaman hadisi suke kira da suna mukhtalaful hadis, wanda malamai sun jima suna wallafa littattafai akan wannan abu da ake kira mukhtalaful hadis. Daga cikin littattafai na farko-farko da aka wallafa akwai wannan littafi na al-Imam Abi Muhammad Abdullahi ibn Muslim ibn Qutayba, littafin Ibn Qutayba, Ta'wilu Mukhtalafil Hadis na Ibn Qutayba. Ibn Qutayba ya bar duniya tun hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 276.
An haife shi 213, ya bar duniya hijira 276, shine wafatinsa. Ya wallafa wannan littafi Ta'wil Mukhtalafil Hadith. Imam Shafi'i shi ma yana da Ta'wil Mukhtalafil Hadith cikin wato littattafai na farko-farko da aka wallafa. To menene mukhtalaful hadith? Me ake kira mukhtalaful hadith? Abinda ake kira mukhtalaful hadith shine wani hadisi da zai zo mutashabihi, wanda zaka dinga ganin a zahirinsa kama yana cin karo da wata aya ta Alkur'ani, ko kaga kama yana cin karo da wani hadisin ɗan uwansa. To dama wannan Allah ya faɗa, dama Allah ya yi mana bayani. Allah ya ce huwa allazi arama, huwa allazi anzala alaykal kitaba.
منه آيات محكمات.
Iqra.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ta'ala ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Allah ta'ala ya ce wannan Qur'ani da muka saukar maka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kasa shi gida biyu. Qur'ani ya kasu kaso biyu, ayoyin Alƙur'ani sun kasu kaso biyu. Akwai ayatun muhkamat, akwai kuma ayatun mutashabihat. Akwai ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke muhkamat, su ne ayoyin da suka fito ƙarara, ma'anarsu ta fito wato ƙarara, babu yanda za a yi wani abu na rikitarwa ya shiga cikin ma'anarsu. Ayoyi ne waɗanda suke wato ƙarara suke ɓaro-ɓaro, ba wanda zai kasa fahimtar su, babu kuma wanda zai rikice wajen fahimtar ayoyin. Akwai kuma ayoyi a cikin littafin Allah waɗanda suke mutashabihat, ayoyin da jahilai za su iya ganin kama akwai cin karo tsakaninsu. Za ga jahili ya ce akaramakallahu, yanzu wannan ayar kama bata ci karo da aya kaza ta suratu kaza ba, ai aya ta cikin suratu kaza kama ta ci karo da aya ta cikin suratu kaza. Babu, to babu cin karo ɗin, kama yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan ayar. Allah ya ce huwa allazi anzala alaikal kitaba, Allah ta'ala shine wanda ya saukar maka da littafi. Minhu ayatun muhkamat, daga cikin wannan littafi akwai ayoyin da suke muhkamai ne, ayoyi ne da ma'anoninsu suke a bayyane, babu yanda za a yi wani rikici ya iya shiga cikin ma'anoninsu, babu wanda zai rikice ya ce ya kasa fahimtar su. To sai Allah ya ce hunna Ummul kitab, su ne suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. Mune wa Allah godiya, muhkamat ɗin su suka fi yawa. Shi yasa Allah ya ce hunna Ummul kitab. Sai Allah ya ce wa ukharu mutashabihat. Amma akwai wasu ayoyin kuma waɗanda jahilai za su iya rikicewa, mutane za su iya rikicewa wajen fahimtar ma'anar waɗannan ayoyi, har ma wani zai iya cewa ai akwai cin karo ko dai tsakanin aya da aya ko tsakanin aya da hadisi. Ka fahimta arama? Sai Allah ta'ala ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun, Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Sai Allah ta'ala ya ce, amma kaga mutanen da suke da ciwo a cikin zukatansu, ‘yan bid'a karkatattu masu karkata a cikin zuciya, to waɗannan suna ɗauko aya mutashabiha, ayar da ma'anarta bata fito fili ƙarara ba, sai su ɗauko ta sai su yi ƙoƙarin haɗa ta karo da ayar da ma'anarta ta fito ƙarara. Wa amma alladhina fi qulubihim fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu.
فيتبعون ما تشابه منه
Sai Allah ya ce ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili. Ba komai yasa suke yin haka ba, ko dai neman fitina da haddasa wa mutane rikici da ruɗani a cikin addini, ko kuma wani ya zama yana yin hakan ne saboda bai gane ba, yana neman ya gane ne, ko da ibtigha'ul fitnati ko kuma ibtigha'a ta'wilihi. Sai Allah ta'ala ya ce warasikhuna fil ilmi, amma abinda kafaffu cikin ilimi su suke yi, yanda malamai masu lafiyayyar zuciya waɗanda laisa fi qulubihim zayghun kenan, waɗanda babu bid'a babu ciwo a cikin zukatansu, su ya suke mu'amalantar ayoyin Qur'ani? Sai Allah ya ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Amma sai Allah ya ce amma kaga kafaffu a ilimi, lafiyayyu, masu lafiyayyun zukatu, irin waɗannan abin da suke cewa amanna bihi, cewa suke mun yi imani da Qur'ani duka, kullum min indi rabbina. Qur'ani duka ai daga wajen Ubangijinmu ne, ko kuma da Qur'ani da hadisi duka daga wajen Allah ne, duka mun yi imani da su. Amanna bihi kullum min indi rabbina. Sai Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab.
ما يذكر
Babu waɗanda suke hankalta su fahimta ta gaske sai masu tunani, masu hangen nesa, masu cikakken hankali, su ne ulul albab, su ne suke hankalta, suke gane cewa ana ɗaukan mutashabih a goya shi akan muhkam. Malam, menene misalin da zai fito mana da ma'anar wannan ayar? Wani misali za mu bayar don a fahimci wannan aya da kyau a aikace? Yanzu misali, mu ɗauki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mu ɗauki wannan ayar, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sannan mu ɗauki ar-rahmanu alal arshi stawa. Misali za mu bayar a gurguje, yanzu za mu wuce, za mu tafi abin da muke sanyi. A ar-rahmanu alal arshi stawa, wannan ayar muhkama ce ko mutashabiha ce a ramma? Ar-rahmanu alal arshi stawa. A? Muhkama ce a ramma. Wannan aya muhkama ce. Ar-rahmanu alal arshi stawa. Hadhihi al-aya muhkamatun fi uluwi Allah azza wa jalla ala khalqihi wa istiwa'ihi ala arshi. Wannan ayar aya ce da ma'anarta take ƙarara, take bayyana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka da zatinsa akan halittunsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka akan al'arshinsa, ya daidaita da zatinsa daidaito da ya dace da girmansa da buwayarsa. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Ta ƙare. To, faɗin Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum, da Allah ya zo cikin suratu abin nan, na'am, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, hashiri.
نعم.
Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma yakhruju min wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir.
وما يعرج بصير.
Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
أينما كنتم.
To wannan ayar za mu fassara ta da fuskar da ba za ta ci karo da Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba, Ko za mu fassara ta da fuskar da za ta ci karo da Ar-Rahmanu alal arshi stawa? Arama ka fahimta? Idan muka fassara ta da ma'anar da ba za ta ci karo da Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba, muka ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ai bi ilmihi wa sam'ihi wa basarihi, Allah yana tare da ku a ko ina, a duk inda kuke, ai Allah na tare da ku da iliminsa da jinsa da ganinsa da ƙudurarsa, amma zatinsa Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Zatin Allah ya ɗaukaka saman al'arshi, zatin Allah ya ɗaukaka akan halittunsa. Amma wa huwa ma'akum aina ma kuntum, nan me ake nufi? Ilimin Allah da jinsa da ganinsa da ƙudurarsa da buwayarsa da ihaƙarsa tana tare da bayinsa a duk inda suke. To in muka yi haka, to wannan shine warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. To kaji warasikhuna fil ilmi. To amma waɗanda kuma allazina fi qulubihim zayghun fa, su kuma allazina fi qulubihim zayghun sai su ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ai wannan ayar Allah ya ce ai Allah yana ko ina, Allah yana ko ina. To in ka ce Allah yana ko ina, can kuma Allah ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, to kaga kana so ka ce Qur'ani yana cin karo kenan da juna? Kana nufin wata aya a cikin Qur'ani tana ƙaryata wata? Na'am. To nan ne zaka gane wannan shine tafarkin waɗanda suke da ciwo a cikin zukatansu. Wa fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun kenan. To wannan babi na mukhtalaful hadis, duk lokacin da aka samu wasu hadisai guda biyu, ko aya da hadisi, ko aya da aya, ko hadisi da hadisi, aka samu zahirinsu kama akwai cin karo, to ana koma wajen malamai ne waɗanda su ne arrasikhuna fil ilmi. To sai a tambaye su a ce menene ma'anar wannan hadisi, ya kuma za a haɗa bakin wannan hadisi da wannan aya? Saboda duk wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa cin karo da wata aya ta Alƙur'ani ba. Babu wata magana da za ta inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ci karo da Ƙur'ani. Sai dai ya zamana kai ne baka gane ba. Sai dai ya zamana kai ne baka gane ba. Idan baka gane ba sai a tambaye ka. Idan baka gane ba sai kai tambaya. Ka ce aya kaza da hadisi kaza ban gane ba, da Allah hadisi kaza ya ce kaza, da Allah a taimaka min. Sai a ce maka eh, hadisi kaza ga abin da yake magana, aya kaza ga abin da take magana, kaga ba cin karo kenan. Amma kai in aka barka sai ka ce aya da hadisi sun ci karo. Kamar yanda abin da shi wannan masussuka yake, wannan zindiki, abin da shi wannan zindiki yake yi kenan, yana komawa, shi abin da ma yake yi komawa yake ma cikin irin waɗannan littattafan, ya lalubo abin da malamai suka kawo suka ba da amsa, sai ya kawo iyakacin matsalar da aka kawo ba tare da yayi bayanin amsar da malaman suka kawo ba. Duk ma abin da ya kawo nan duk a nan littafin ya kwafo. Wallahi tallahi sai da na duba duk ma shubohin nasa, wallahi daga cikin wannan littafin ne, Ta'wilu Mukhtalafil Hadith ne na Ibnu Qutayba. Duk daga nan ya dinga ɗaukowa magana cewa sakowar Annabi Isa ta ci karo da Alƙur'ani, Alƙur'ani ya ƙaryata sakowar Annabi Isa ko dawowar Annabi Isa. Wallahi ɗaukowa yayi daga nan, ɗaukowa yayi, bai kuma tsaya ya ji abin da Abu Muhammad Ibn Qutayba ya ba da amsa ba. Kawai zai karanto iyakacin shubuhar, shikenan sai ya zo ya yaɗa a social media. Ina fata muna fahimta. To jama'a, mu bashi yanzu ya kawo mana ita wannan shubuhar tasa cewa wai sakowar Annabi Isa ta ci karo da Alƙur'ani, bayan kuma sakowar Annabi Isa ɗin a cikin Ƙur'ani ta zo. Ba za mu ji.
To shi wannan hadisin da ka gani na cewa Annabi Isa zai dawo, ƙarya biyar ke. To shi wannan hadisin da ka gani na cewa Annabi Isa zai dawo, ƙarya biyar ke cikin shi. Abubuwa biyar ne na ƙarya wanda suka ƙaryata Alƙur'ani.
To ai dawowar Annabi Isa da ba dan jaki ba ne kai jahili, ai tana cikin Alƙur'ani. Ai tana cikin Alƙur'ani. Aran makaranta mana. Na'am. Walamma duriba ibn Maryama masalan.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Na'am.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض
Yakhlufun.
في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم.
Allah ta'ala ya ce walamma duriba ibnu maryama masalan idza qaumuka minhu yasiddun wa qalu a alihatuna khairun am huwa ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu masalan li bani isra'ila walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun. Sai Allah ya ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa mushrikai inkarin abin da suke yi na bautar gumaka da bautar ababen bauta da suke bauta koma bayan Allah, sai suka ce to ga Annabi Isa shi ma ana bautarsa. Sai suka ce to ai ga Annabi Isa shi ma ana bautarsa, ana cewa yuqarribu ila Allah, ana kiransa koma bayan Allah. Ai ga Kirista nan, ga Nasara nan, su ma suna bautar Annabi Isa. Sai suke buga misali da Annabi Isa lokacin da ake hana su bautar shehunansu da bautar gumakansu da suka tadda iyaye da kakanni suna yi. Sai suke cewa to ga Nasara nan, su ma suna da littafi da Injila a hannunsu, gashi su ma suna shirka. Idan mu kaga ka raina mu, ka gan mu mu ba mu da wani littafi, mu jahilai ne, baka gan mu da wani littafi wanda ya sako daga sama ba, to ga Kirista nan da littafi a hannunsu amma suna shirka. Sai suka ji wannan hujjar ta burge su, idza qaumuka minhu yasiddun, har suka dinga ihu suna murna suna celebration cewa sun kawo hujja mai ƙarfi. Ya sadda yasiddu bi ma'ana saraka, wato suka dinga ihu, suna ihu suna murna cewa sun kawo hujja mai ƙwari wacce za su kafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar su su ci gaba da kiran gumaka koma bayan Allah. Wa qalu a alihatuna khairun am huwa, yanzu shi Annabi Isa shine mafi alkhairi ko allolinmu da muke bauta koma bayan Allah? Sai Allah subhanahu wataala ya ce ma darabuhu laka illa jadala, ba komai yasa suka buga maka misali da Annabi Isa ba illa jadalan, sai kawai wato ja'in ja da jayayya. Amma ta fuskar wai su iya kawo wata hujja, ba wani mushriki da zai iya kawo wa shirka hujja. Allah ta'ala ya riga ya gama bayani cewa wa may yad'u ma Allahi ilahan akhara Iqra.
لا برهان له. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Ba wani mushriki da zai iya kawo wa shirka hujja ko dalili. Shi yasa Allah ya ce la burhana lahu bihi. Nan kuma Allah ya ce ma darabuhu laka illa jadala.
Kawai ja'in ja ne da musu, amma wai su iya kafa wa shirka hujja, wannan ba zai yiwu ba. Balhum qaumun khasimun, kawai su mutane ne masu rumto, mutane ne masu musu da ƙin gaskiya kawai. In huwa illa abdun, Annabi Isa ba kowa ba ne face bawa, an amna alaihi, wanda muka yi masa ni'ima, waj'alnahu masalan li bani Isra'ila, muka ajiye shi ya zama misali ga bani Isra'ila, ta yanda Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi daga uwa ba tare da uba ba, ya zame musu aya ta Allah. Allah ya ce walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun. Allah ya ce da mun ga dama da ba ku za mu halitta a doron ƙasa ba, da mala'iku za mu sanya a doron ƙasa su dinga rayuwa suna gadar junansu, wasu su wuce wasu su zo. Da mun tafiyar da ku mun sa mala'iku a doron ƙasa suna rayuwa. Sai Allah ya ce wa innahu la ilmun lissa'ati. Wa innahu, kaga shi Annabi Isa, la ilmun lissa'ati, wani ilimi ne da yake tabbatar da zuwan tashin alkiyama. Wato nuzuluhu, sakkowar Annabi Isa da dawowarsa alama ce cikin alamomin tashin alkiyama. Shi yasa Ikrima ya karanta wa innahu la'alamun lissa'ati. Lalle shi Annabi Isa dawowarsa da saukowarsa alamun lissa'ati, alama ce ta tashin alkiyama. Wannan ayar Bagawi, Imamul Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil, Imamul Baghawi Abu Muhammad Al-Husayn ibn Mas'ud Al-Baghawi, wanda ya bar duniya 516, hijirar mazala tana 516, ga abin da yake cewa a nan da Allah ta'ala ya ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati. Imam al-Baghawi ya ce wa innahu ya'ni Isa alaihi salam, Allah yana magana game da Isa alaihi salam, la ilmun lis-sa'ati, ya ce ya'ni nuzuluhu min ashratis sa'a, ai sakkowar Annabi Isa tana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Yu'lamu bihi qurbuha, da wannan ake gane kusantowar tashin alkiyama. Yace wa qara Ibnu Abbas wa Abu Hurairah wa Qatada wa innahu la'alamun lis-sa'a. Shi yasa Ibnu Abbas, Abdullahi ibn Abbas da Abu Huraira da Qatada yanda suke karanta ayar wa innahu la'alamun lis-sa'a. Masussuka, ai sakkowar Annabi Isa tana cikin Alqur'ani. Ai ba wai hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama kadai ya tabbatar da sakkowar Annabi Isa ba, bare wai ka ce wai sakkowar Annabi Isa wai ta karyata Qur'ani ta wuri biyar. To ga inda Qur'ani ya tabbatar da sakkowar Annabi Isa, wa innahu la'alamun lis-sa'ati. Sakkowar Annabi Isa alama ce ta tashin alkiyama in ji Allah. Masussuka, ka duba Suratul Zukhruf, ka duba aya ta 61 cikin Suratul Zukhruf, ka duba. Ni ban san da ya suke fassara Qur'ani ba, ko kawai masussukan nan ne zai ce ya koshi ya fassara. In ya ce ya koshi kawai shi zai zauna ya fassara, ko kuma ana ciro tafsirin daga ina suke, wanda tafsiri suka yadda da shi a duniya? Wanda tafsiri kuka yadda da shi a duniya? Kun yadda da tafsirin sahabban manzon Allah wanda suka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kun haƙura masussuka ya ci ɗumame ya fassara muku Ƙur'ani yanda ya ga dama? To in dai fassara ce ta sahabban manzon Allah da fassara ta malaman musulunci da abin da aka ciro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sakkowar Annabi Isa tana cikin Alƙur'ani. Sakkowar Annabi Isa ga ta nan a cikin Alƙur'ani cikin Suratu Zukhruf.
To shi wannan hadisin da ka gani na cewa Annabi Isa zai dawo, ƙarya biyar ke cikin shi. Abubuwa biyar ne na ƙarya wanda suka ƙaryata Alƙur'ani. Bari mu bi cikin hadisin. Ya ce wato la yushikanna ay yanzila fikum ibnu Maryama, wato an ce Annabi Isa zai sauko.
To cewa Annabi Isa zai sauko ƙaryata waccan aya ce da ya ce falan ma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim.
To amma kai dai wallahi tallahi an yi jaki. Wallahi tallahi kai dai an yi jaki ko kuma an yi zindiki. In dai da gangan kake wannan abu, to gaskiya ba ƙaramin zindiki ba ne kai. Yanzu akwai dalili akan mutuwar Annabi Isa a cikin Ƙur'ani? Akwai dalili akan mutuwar Annabi Isa a cikin Ƙur'ani? Aramma, me Allah ya ce game da Annabi Isa ne? Na'am? Me Allah ta'ala ya ce game da Annabi Isa? A'a. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Wa anta ala
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه. ما لهم به من علم إلا اتباع الظن. وما قتلوه يقينا. بل رفعه الله إليه. وكان الله عزيزا حكيما.
Kaga bar rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima.
عزيزا حكيما.
Kuma Allah ya ce idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama, Allah ta'ala ya ce wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin-nasi.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. إن الله ليحكم بينهم.
وجائل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم.
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم ثم إلي مرجعكم
يوم القيامة. فأحكم بينكم.
ثم إلي مرجعكم يوم القيامة فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
To abin da za mu ce inni mutawaffika ko idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika ko falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim, duk wannan baya nufin mutuwa. Annabi Isa bai mutu ba, Annabi Isa yana raye. Annabi Isa ɗaga shi Allah ya yi sama, ya ƙwace shi daga hannun Yahudawa lokacin da suka ƙulla masa makirci suke ƙoƙarin kashe shi, kamar yadda waɗannan ayoyi suka nuna. Bal rafa'ahu Allahu ilai wa kana Allahu azizan hakima. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilai. Allah ta'ala ya ce ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. An dai jefa kamannin Annabi Isa zuwa ga wani mutum ne suka yi masa wannan aika-aika, amma ba Annabi Isa suka kashe ba, ba Annabi Isa suka gicciye ba. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaga Annabi Isa zuwa gare shi. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Isra'i da Mi'raji, ya ba mu labarin haɗuwarsa da Annabi Isa alaihi salam. Ya ba da labarin haɗuwarsa da Annabi Isa alaihi salam. Ko manzo Allah ya ba da labarin cewa Annabi Isa zai dawo cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin abubuwan da za su gudana a lokacin dawowar Annabi Isa. Da haka wannan hadisi da Masussuka yake ƙoƙarin ƙaryatawa, hadisin dawowar Annabi Isa, jahilci ne yasa shi ƙaryata hadisin, saboda dawowar Annabi Isa ta fara tabbata ne da Ƙur'ani, ta tabbata da Ƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala shi ya ba da labarin dawowar Annabi Isa, kamar yadda muka faɗa cikin suratu Zukhruf. Allah ta'ala ya ce wa innahu la ilmun lis-sa'a, wa innahu la ilmun lis-sa'a, ay nuzuluhu, dawowar Annabi Isa alama ce ta tashin alkiyama, alama ce ta tashin alkiyama. Wannan hadisi da Masussuka yake ƙoƙarin ƙaryatawa yana nan cikin Sahihul Bukhari, shine hadisi mai lamba ta 3448 a cikin Kitabul Anbiya. A cikin Kitabul Anbiya, Imamul Bukhari ya ce babu nuzuli Isa alaihi salam, babu nuzuli Isa alaihi salam, babun da yake bayani game da dawowar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya kawo wannan hadisi daga Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadihi la yushikanna an yanzila fikum Ibnu Maryama hakaman adlan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, ya kusa Annabi Isa ya sauko cikinku hakaman adlan, yana alƙali mai adalci, mai hukunci a tsakaninku kuma mai adalci. Fa yaksiru salib, Annabi Isa zai karya cross ɗin da Nasara suka yi, suke cewa wai an gicciye Annabi Isa. Annabi Isa zai karya cross da hannunsa. Wa yaqtulul khinzir, Annabi Isa zai kashe alade. Wa yada'ul jizya, Annabi Isa zai soke ba da jizya. Za a daina ba da jizya daga zamanin Annabi Isa, lokacin da zai bayyana za a daina ba da jizya. Wa yafidul mal, kuɗi, dukiya za ta yawa a hannun mutane, hatta la yaqbaluhu ahad, har a zo da kuɗi ana rabawa a rasa ma wanda zai karɓa, saboda arziki da wadata da adalci da aka kafa a doron ƙasa a wannan lokaci na dawowar Annabi Isa. Hatta takuna sajidatul wahidatu khairan min ad-dunya wa ma fiha, har ya zamana yin raka'a ɗaya ko sujjada ɗaya ya fi ma mutum duniya da abin da ta ƙunsa na wato ababe na rayuwa. Yace summa yaqulu Abi Hurairata waqra'u in shi'tum wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautih wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. A ƴan wa musulmi, bari mu ji wace irin fassara ko me malamai suka ce akan hadisin kafin mu koma wajen shi wancan zindiki, ku ji abubuwan da yake ƙoƙarin kawowa don ƙaryata waɗannan hadisai, tunda ba hadisi ɗaya ba ne. Hadisan da suke magana kan dawowar Annabi Isa hadisai ne masu yawan gaske. To bari mu ji Ibnu Hajar cikin Fathul Bari a juz'i na 8 a shafi na wato 69, Ibnu Hajar ya ce ƙauluhu fa yaksiru salib wa yaqtulu al-khinzir, ya ce ayyubtilu dinan nasraniyya, Annabi Isa zai rusa addinin Kiristanci bi an yaksira salib, ya karya cross haƙiƙatan, ya karɓa ya karya, wa yubtilu ma taz'umuhu nasara, Annabi Isa Ya ƙaryata abin da Nasara suke rayawa na girmama shi da bashi matsayin Allah da bautarsa koma bayan Allah. Yace wa yustafadu minhu tahrim iktina'il khinziri. Kuma daga wannan hadisin ne za mu fahimci cewa a ajiye alade da abin nan da kiwon alade wannan haramun ne, wa tahrim aklihi, kuma cin naman sa ma haramun ne, wa annahu najasun, kuma najasa ne. Li'anna shay'al muntafi'a bih la yushra'u itlafu, domin duk wani abu da ake amfani da shi ba a shar'anta wa mutane lalata shi da rusa shi. To tunda Annabi Isa zai kashe alade zai kuma karya cross, wannan ya nuna cewa ba wani abu ne da ake amfani da shi ba, abu ne gurɓatacce wanda bai halatta a kiwonsa ba. Yace wa qad taqaddama dhikru shay'in min zalika fi awakhir al-buyu wa waqa'a lit-Tabarani fi al-Awsat min tariqi Abi Salih an Abi Hurairah fayaksiru as-salib wa yaqtulu al-khinzir wal-qird, zada fihi al-qird wa isnaduhu la ba'sa bihi. Kai Ibn Hajar ya ci gaba har ya zo inda yake cewa wa yaba'ul harb ko wa yada'ul jizya, sai ya ce wa fi riwayatil Kushmihaini Kushmihani aljizya wa yada'ul jizya, wal ma'na anna ad-dina yasiru wahidan fala yabqa ahadun min ahli adh-dhimma yu'addi al-jizya. Jizyar da Allah ya ambata cikin Qur'ani cewa qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya.
ولا دين يعطوا الجزية عن يد
Wannan jizya za a dinga karɓarta daga hannun Ahlul kitabi har zuwa lokacin sakkowar Annabi Isa. Idan Annabi Isa ya sauko to an daina karɓar jizya kenan. To wannan abin Annabi Isa ne ya kawo ƙari a cikin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko manzo Allah ne ya ba da labari? Na'am, wa ya ba da labari?
زعل
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ba da labari jama'a. Allah ya sa kun fahimta. Wato ba Annabi Isa ne ya zo ya kawo wata shari'a ta soke jizya da kashe alade da karya cross. Duk waɗannan abubuwa wa ya ba da labarin cewa Annabi Isa zai zo da su?
زعل
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya shar'anta su saboda shi ya ba da labarin su. Bari ku ji. Yace wa qila ma'anahu anna al-mala yaksuru hatta la yabqa man yumkinu sarfu malil jizyati lahu. Kuɗi ne za su yawa a hannun mutane har a wayi gari babu wani wanda yake da buƙatar kuɗi ɗin. Fatutrakul jizya istighna'an anha, sai a daina karɓar jizya saboda babu buƙata. Wa qala Iyadun, Ibn Hajar ya ce Qadi Iyad kuma yana cewa yuhtamal an yakuna al-muradu bi wad'il jizya taqriruha 'ala al-kuffari min ghairi muhabatin wa yakunu kasratu al-mali bisababi dhalika. Sai ya ce wa ta'aqqabahu an-Nawawi wa qala as-sawabu anna Isa la yaqbalu illa al-islam. Fassarar wa yada'ul jizya shine Annabi Isa idan ya zo to ba abin da zai karɓa a wajenka sai dai kawai musulunci kawai. Ba wai zancen a barka ka ci gaba da kafircinka ka ba da jizya. Za a soke wannan hukunci bayan sakowar Annabi Isa. Qultu, Ibnu Hajar ya ce wa yu'ayyiduhu anna inda Ahmada min wajhin akhara an Abi Hurairata wa takunu da'wa wahidatan. Qala an-Nawawi wa ma'ana wad' Isa al-jizya ma annaha mashru'atun fi hadhihi ash-shari'a anna mashru'iyyataha muqayyadatun binuzuli Isa lima dalla alaihi hadha al-khabar. Abinda ake nufi, ita jizya akwai ta a shari'ar musulunci, amma za ta ci gaba da aiki ne har iya lokacin sakowar Annabi Isa. Daga nan an soke ta daga addini, an soke ta daga shari'a. Lokacin da Annabi Isa ya sauko to an soke jizya. Mashru'iyyataha muqayyadatun bi nuzuli Isa lima dalla alayhi hadha al-khabar. Yace walaysa Isa binasikhin, ba wai Annabi Isa ne ya soke jizya ba kama yanda wannan zindikin yake rayawa. Ba Annabi Isa ne ya soke jizya ba, bal nabiyuna sallallahu alaihi wasallam huwa al-mubayyin lin-nasakh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana cewa za a soke jizya bi qawlihi hadha, da wannan hadisi.
Yace qala Ibn Battal, Ibn Battal yana cewa wa inna ma qabilnaha qabla nuzuli Isa lil haja ila al mal. Ibn Battal yana cewa ana karɓar jizya ne kafin zuwan Annabi Isa saboda akwai buƙatar dukiya. Bi khilafi zamani Isa, saɓanin lokacin da Annabi Isa zai sako, fa innahu la yahtaju fihi ila al mal, ba a buƙatar dukiya. Fa innal mala fi zamanihi yaksuru hatta la yaqbaluhu ahad. Dukiya da kuɗi za su yawa a hannun mutane har a wayi gari ba wanda yake karɓa, ko da za a fito da dukiya ana rabawa ba mai buƙata. Yace yuhtamal an yuqala inna mashru'iyyata qabuliha min al-yahudi wan nasara lima fi aydihim min shubhatil kitab. Ko a ce ana karɓar jizya daga hannun Yahudawa da Kirista saboda suna da shubuha, saboda Yahudu da Kirista suna da shubuha na littafin da yake hannunsu, suna tunanin cewa suna bin wani littafi da Allah ya saukar daga sama. To wannan ne yasa aka ɗaga musu kafa ake karɓar jizya saboda wannan shubuha da suke da ita. Amma bayan saukowar Annabi Isa to ba su da wata shubuha. Yace wa ta'alluqihim bi shar'in qadimin bi za'mihim, suna raya cewa suna amfani suna aiki da wata shari'a wacce Allah ya saukar daga sama a zamanin da. Fa idza nazala Isa alaihi salam, amma lokacin da Annabi Isa zai sako, zalati shubuha, to wannan shubuha ta gushe, bi husuli mu'ayanatihi fa yasiruna ka'abadatil awsani fi inqita'i hujjatihim wa inkishafi amrihim. Da haka sai su zama daidai da sauran arna da sauran mushrikai, ba su da wata shubuha da ta rage musu, wacce dama a dalilin shubuhan ne aka yi musu ita wannan keɓantacciyar mu'amala ake karɓar jizya daga hannunsu. Yace fanasaba an yu'amalu mu'amalatahum fi adami qabulil jizya minhum, dan haka a nan za a yi musu mu'amala irin mu'amalar da ake yi wa kowane mushriki, irin mu'amalar da ake yi wa kowane arni, ba za a karɓi jizya a hannunsu ba, ko musulunci ko takobi. Yace haka za zakarahu ba'du mashayikhina ihtimalan wallahu a'lam. Yace haka malamanmu suka faɗa game da wannan hadisi. A ƴan uwa musulmi, Ibnu Qutayba a cikin wannan littafi nasa Ta'wilu Mukhtalafil Hadis, da ya zo a shafi na 220 daidai, a shafi na 220 daidai, a shafi na 220 sai ya ce ƙalu hadisani mutadafi'ani mutanaqidani. Yace ‘yan tatsi ne masu faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cewa wai akwai cin karo tsakanin waɗannan hadisai guda biyu, ko suna cewa waɗannan hadisai sun ci karo da ayoyin Ƙur'ani. Qalu, ya ce suka ce ruwina annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala la nabiyya ba'di. Suka ce an kun farawaito a hadisi cewa manzon Allah ya ce ba wani annabi bayansa, wala ummatan ba'da ummati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata al'umma da za ta zo bayan tasa al'ummar. Fal halalu ma ahallahu Allah Tabaraka wa ta'ala ala lisani ila yawmil qiyamah. Halal shine abin da Allah ya halatta a bakina har a tashi kiyama. Wal haramu ma harramahu Allah ta'ala ala lisani ila yawmil qiyama. Haramun kuma shine abin da Allah ya haramta akan harshe na har a tashi alkiyama. Sai suka ce summa ruwitum, sannan kuma kuka rawaito annal masiha alaihi salam yanzilu, kuma kun rawaito cewa Annabi Isa zai sauko. To suna so su ce ai wannan hadisin na farko da wannan nabiyin na saukowar Annabi Isa akwai cin karo, kamar yadda shi wannan zindikin yake cewa hadisin saukowar Annabi Isa ya ci karo da Qur'ani. Kun ce Annabi Isa zai sauko, yaqtulul khinzir, zai kashe alade, wa yaksiru salib, zai karya cross, wa yazidu fil halal. To ya za ku yi da wannan? Ya za ku yi da wannan? Sai Ibnu Qutayba yake cewa qala Abu Muhammad, ya ce to ga amsar da za mu ba su. Yace wa nahnu naqulu, abin da muke cewa innahu laysa fi hadha tanaqudun wala ikhtilafun. Hadisin sakowar Annabi Isa baya cin karo da wata aya ta Alqur'ani, baya cin karo da wani ingantaccen hadisi dan uwansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace li annal masiha sallallahu alaihi wasallama nabiyyun mutaqaddimun, Domin Annabi Isa annabi ne wanda ya zo gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rafa'ahu Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ɗauke shi, thumma yunziluhu fi akhir zaman, Allah zai sauko da shi kuma a ƙarshen zamani, alaman lissa'ati, dan ya zama alama ta tashin alkiyama. Qala Allah ta'ala, Ibnu Qutayba ya ce Allah ta'ala ya ce wa innahu la ilmun lissa'ati fala tamtarunna biha, wa qara ba'd al-qurra wa innahu la'alamun lis-sa'a. Inji wa? Inji Ibnu Qutayba. Ibnu Qutayba ya fa bar duniya tun hijirar manzo Allah tana 200 da nawa? Da 70, 276 kamar yadda ya gabata. Sai ya ce saukowar Annabi Isa, Annabi Isa ba wai zai sauko don soke wani abu na shari'ar musulunci ba. Annabi Isa ba zai sauko a matsayinsa na annabi da ya kawo wata shari'a ba, zai zo yi ne ya yi aiki da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. Har abubuwan ma da za su faru a zamaninsa ba a bari wai Annabi Isa ya kawo su ba, sai da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Zai kashe alade, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya faɗa, saboda wannan ya zama shari'ar manzon Allah ce, ba wai Annabi Isa ne ya kawo ta ba. Yaksiru salib, manzon Allah ya faɗa. Dan da manzon Allah bai faɗa ba, Annabi Isa ya zo ya karya cross, sai ya ce to Annabi Isa ya zo da wani abu wanda babu shi a shari'ar manzon Allah. Ko sai a ce to ya zo kenan a matsayinsa na wani sabon annabi kenan? A'a, Annabi Isa zai zo ne ya yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, babu daɗi babu ragi. Ya ce wa iza nazala Almasihu, idan Annabi Isa ya sauka alaihi salam, lam yansikh shay'an mimma ata bihi Muhammad, ba zai soke wani abu wanda manzon Allah ya zo da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yataqaddam al-imamu min ummatihi, kuma ba zai shige gaban limami na al'ummar manzon Allah da yake sallah ga mutane, yake musu jagorancin sallah a wannan lokacin ba. Bal yuqaddimuhu wa yusalli khalfahu. Annabi Isa zai gabatar da wani jika cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Muhammad ibn Abdullah Mahdi. Zai fito daga zurriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jikan annabi ne. A lokacin da Annabi Isa zai sauko, zai tarar da wani jika cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jan mutane sallah. Annabi Isa zai zo, sai Mahadi ya ƙoƙarin komawa ya ce Annabi Isa bismillah ai mana sallah. Sai Annabi Isa ya ce a'a, kai zaka shiga gaba kai sallah. Annabi Isa zai zo ya yi sallah daidai da kowanne wato mamu, ya shiga sahu ya bi sallah, ya yi sallah bayan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. To kaga babu wani abu da Annabi Isa ya zo da shi a matsayin wata shari'a wacce ba ta manzon Allah ba. Har jan sallah ma ya ja da baya, ya gabatar da limami na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan ya nuna cewa wato waɗannan zindiƙai kawai suna ƙoƙarin wato ƙaryata hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, suna ƙoƙarin kafircewa Allah, su kafircewa Ƙur'ani, kamar yadda muke faɗa muke maimaitawa. Duk wanda ya ƙaryata wani hadisi ko wanda ya ƙaryata hadisai gaba ɗaya, wannan wato wannan aƙida ta su masussuka, aƙidar ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya, wannan aƙida ce ta kafirci kuma ƙaryata Alƙur'ani ne. Ƴan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga nan za mu dakata. Ina ga nan za mu dakata, sai mu ba da damar kiraye-kiraye. Amma kafin a fara kiran, da Allah ku ɗan yi min afuwa, ina so in danna sautin wani jahili cikin mabiyan masussuka ɗin nan.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, yau Juma'a, wanda duk mutumin da ya tsallako katanga ko ya faɗo, to ba ma saurara masa. Amma dai haka kawai ba ma kula kowa, ba ma taɓa kowa. Ka yi addininka, mu yi addinin mu, mun je lahira gaban Allah sai a tantance. Amma Baffa Hotoro ya ɗan yi wata magana wanda kafin in ce komai bari in ɗan sa wa al'umma sai ku ji abin da ya ɗan faɗa a taƙaice.
Qur'ani zalla da gaske. Amma shi wannan ɗan iska gari ne. Ɗan iska gari ne. Kuma ni na rasa ya za a yi. Ya za a yi a samu mana shi wannan zindiki. Mu zauna da shi a gaban duniya. Alamomin da suke tunanin wai wannan zindiki
Abin da ya faɗa, ya ce da Malam Yahaya Ibrahim Masussuka zindiki, wannan kafiri, ya za a samu maka shi ka zauna. Asali ya ɗauki maganan ne da
To, jama'a, wannan wani na kira ne, wani ne cikin mabiyan Masussuka akan wannan kafirci da suke yi na ƙaryata hadisan manzon Allah, wanda ƙaryata Alƙur'ani ne da kafircewa Alƙur'ani. Cikin mabiyan shi Masussuka ɗin ne. To gaskiya ni abin da nake cewa, ni Masussukan nake nema. Ni Masussuka nake nema. Ina so idan Masussuka uwarsa ta haife shi bayan an ƙulla aure tsakaninta da ubansa akan littafin Allah bisa ga dokokin addinin Musulunci na ɗaurin aure, in dai a haka aka ɗaura aure tsakanin uwarsa da ubansa, in dai kuma yana cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, to Masussuka, in dai wannan sauti nawa ya zo kunnanka, ina so duk inda kake a faɗin Najeriya ka gaya mana, ka fito social media ka sanar da mu, ga lambar waya ta nan. Ina so duk inda kake a faɗin Najeriya ka gaya min. Ina so mu shirya zama tsakaninmu da kai, saboda jama'a suna buƙatar wannan zama sosai da sosai. Ana buƙatar wannan zama sosai da sosai. Lallai jama'a suna buƙatar su fahimta ido da ido cewa lallai ku zindiƙai ne, mu tabbatar musu a gaban idonku cewa zindiƙai ne ku, ba ku da hujja, ba ku da alaƙa da Allah, ba ku da alaƙa da Alƙur'ani, ba ku da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maƙiyan Allah ne, maƙiyan Ƙur'ani, arna ne, zindiƙai tatattu. Muna so mu tabbatar wa al'umma wannan a gaban idonku da hujjoji da dalilai daga Ƙur'anin da kuke ƙaryar cewa kun yi imani da shi. Daga Ƙur'anin da kuke ƙaryar cewa kun yi imani da shi. Da haka Masussuka, kada ka aiko mana wani cikin mabiyanka, wani na kira wanda ba wanda ya san shi. Kada ka aiko mana wani ƙaramin zindiki, kai dai da kake musu jagorancin wannan kafirci. Dan Allah ka amsa wannan. Ka amsa wannan, ka sanar da mu, ka turo mana, ka faɗa a social media, ka faɗi kuma inda ka zaɓa cewa za a yi wannan zama. Ka faɗi lokaci. To da ikon Allah jama'a za su ga abin da zai faru da taimakon Allah da iyawarsa. To da haka wannan shine kawai abin da zan faɗa game da abin da shi wannan jahili na Masussuka ya fito yana yi. Jama'a, za mu ba ku dama waɗanda suke tare da mu yanzu haka, za a iya kiran mu WhatsApp call. Za mu iya ɗaga kira ɗaya, biyu zuwa uku, sai mu rufe wannan karatu kawai, sai mun ji Masussuka kawai. Sai mun ji Masussuka ya fito, sai mu wato amsa inda ya zaɓa da lokacin da ya zaɓa da komai mun bashi a hannunsa ya faɗa kawai. Ya ce ga lokacin da ya zaɓa, ga wurin da ya zaɓa, ga tsarin da ya zaɓa, duk ya faɗa. In Allah yadda duk abin da ya faɗa za mu amince, za mu yi muwafaƙa, kuma za mu je inda ya faɗa. Insha Allahu ta'ala.
To wannan shine, za a iya kiran WhatsApp call only. Ta WhatsApp kawai zaka kira. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ma ji, kama akwai matsala ko ta ɓangaren mu ne ko ta ɓangaren mai kira ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, barka dai. Barka dai a rama, da wa muke magana? Akwai 'yar matsala ta network. Arama, kana jin mu? Malam, za ka kashe ka sake kira ko kiran zai shigo.
MTN ne na ga suke da.
MTN ne ko? Matsala ce ta network, kiran yana ɗan bawa mutane wahala. To jama'a, babu laifi, ga wani ɗan uwa yana ta ƙoƙarin zai kira, amma kama matsalar network ta shiga tsakaninmu da shi. Matsalar network ta ɗan shiga tsakaninmu. To, khairan insha Allah, jama'a a yi haƙuri, a yi haƙuri, za mu dasa aya a nan. Insha Allah ta'ala, idan Yahya Masussuka ya amsa wannan kiran da muka yi na cewa a zo a zauna, to insha Allah ta'ala za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayanin cewa ina za a zauna, a wane lokaci za a zauna, menene kuma tsari na zaman da za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan uwa yana ta ƙoƙari. Assalamu alaikum.
Allah sarki. Assalamu alaikum. A ɗan uwa, kana ta ƙoƙarin kiran mu amma kama akwai matsalar network wallahi mai tsanani. Eh, muna ɗaga kiranka amma ba ma jin abin da kake cewa. A muka ce mun aika ƙalubale zuwa ga shi Masussuka, idan ya amsa cewa zai zauna da mu, to za mu zauna da shi akan idon duniya, kuma Allah yadda Allah ta'ala zai tona musu asiri, za a gane cewa zindiki ne, maƙiyin Allah, maƙiyin Ƙur'ani, maƙiyin addinin musulunci, mai ɓatar da al'umma daga tafarki madaidaici. Insha Allah ta'ala zai bayyana ƙarara kuma mutane za su gani, za su zama shaidu insha Allah akan wannan. Eh, kawai dai ya amsa abin da muka faɗa insha Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.